Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu kan dokar kafa cibiyoyin horas da jami'an 'yan sanda a Najeriya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta sake ƙaryata zargin kisan ƙare dangi ga mabiya addinin Kirista a ƙasar. Rundunar 'yan sanda a Najeriya ta ce ta dakatar da dokar mallakar izinin amfani da baƙin gilashin mota a faɗin ƙasar. Yayin da Majalisar Dokoki ta Najeriya ta umarci gwamnatin tarayya da ta samar da sansani na dindindin na jami'an soji a kudancin jihar Kwara. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Laraba 8 ga watan Oktoba shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu kan dokar kafa cibiyoyin horas da 'yan sanda wadda aka amince da ita a shekarar 2024 domin baiwa cibiyoyin horaswa na 'yan sanda doka da cikakken tsarin aiki. Dokar da wato dokar ta ba da sahalewar ga cibiyoyi 44 na horaswa da ke faɗin ƙasar tare da gina tsarin koyarwa, bincike da horaswa da zai tabbatar da ingancin aikin da bin ƙa'idojin da yake kai na duniya. An kafa dokar ne bisa ƙudurin Sanata Ahmed Malam Madori na jam'iyyar APC, wanda ya bayyana cewar manufar ita ce inganta ilimi, ƙwarewa da gogewar aikin 'yan sanda a ƙasar. Dokar ta tanadi nau'ikan cibiyoyi guda biyar da suka haɗa da kwalejin 'yan sanda, makarantun horaswa, makarantun dabarun aiki, makarantun fasaha da cibiyoyi na musamman. Wasu daga cikin fitattun cibiyoyin da dokar ta amince da su sun haɗa da kwalejin 'yan sanda ta Ikeja, Kaduna, Maiduguri, Jos, Oji da ke jihar Rivers da kuma kwalejin bincike ta Enugu. Haka kuma dokar ta amince da cibiyoyin horaswa a Bauchi, Minna, Sokoto, Benin, Calabar, Ilorin, Ibadan, Jos da wasu wurare don faɗaɗa horas da matakin ƙasa. A ƙarƙashin dokar, makarantun dabarun aiki za su riƙa koyar da dabaru na musamman ga rukunin jami'an 'yan sandan kwantar da tarzoma da masu daƙile ta'addanci, inda aka amince da makarantun a Gwoza da Ila Orangun da Ndehil da Nonwa Tai da wato da kuma Gombe. Hakanan akwai makarantun a Kafin Hausa da K9 wato School a Bukuru da Mount Troop School a Jos. Sanata Malam Madori ya bayyana amincewar Shugaba Tinubu da dokar a matsayin mataki mai girma da zai sauya sha'anin tsaro a faɗin ƙasar. A nan kuma gwamnatin tarayyar Najeriya ta musanta zargin da ake yi kan cewar tana yi wato tana ana yin kisan kiyashi ga mabiya addinin Kirista a faɗin ƙasar. Gwamnatin ta ƙaryata zargin da wani sanatan ƙasar Amurka mai suna Ted Cruz da ya yi cewar ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi a ƙasar. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai a Najeriya Alhaji Muhammad Idris shi ne ya ƙaryata zargin a cikin wata tattaunawa ta musamman da aka yi da shi a Fox News da ke Amurka wanda suka wallafa a jiya Talata. Ministan ya ce gwamnatin Najeriya ta ƙi amincewa da wannan zargi wanda ba gaskiya ba ne baki ɗaya. Yayin da yake mayar da martani kan alƙaluman da Sanata Cruz ya bayar, Muhammad Idris ya ce ba gaskiya ba ne, wannan ba shi ne abin da wato yake faruwa ba. A cewarsa yana nufin ba gaskiya ba ne wanda aka bayyana cewar an ƙone coci fiye da 20,000, kuma ƙarya ne da aka ce an kashe Kiristoci 52,000, inda ya zargi cewar a ina aka samo waɗannan alƙaluma, wanda ya ce babu hujja ko guda ɗaya da za ta iya tabbatar da wannan zargi.
Ya kuma jaddada cewar babu wani jami'in gwamnati ko wata hukuma a Najeriya da ke marawa 'yan ta'adda baya ko yin aiki tare da su domin kai hari ga mabiya wani addini. A cewarsa, babu wani jami'in gwamnati a Najeriya da zai goyi bayan masu tayar da ƙayar baya domin kai hari ga mabiya wani addini, inda ya ce wannan zargi baya bisa tsari da kuma alamu na yarda. Ministan ya sake tabbatar da cewar Najeriya ƙasa ce mai yawan addinai da kuma zaman lafiya da juna, inda ya ce Najeriya ƙasa ce da ke da mabiya addinai daban-daban, akwai Kiristoci kuma akwai Musulmi har ma da waɗanda ba su da addini. Najeriya ƙasa ce mai yarda da bambancin addinai. A cewarsa, gwamnatin tarayya ta ƙudiri aniyar tabbatar da cewar ana da 'yancin yin addini a ƙasar. Ya ƙara da cewa matsalar ta'addanci ta shafi kowa ne ba tare da la'akari da addini ba. Ya ce abin baƙin ciki ne cewar waɗannan 'yan ta'adda suna kashe Kiristoci da Musulmai a wurare daban-daban da suke samun goyon baya. Domin haka ba gaskiya ba ne gaba ɗaya batun da aka yi zargi kan cewar ana kashe iya Kiristoci kaɗai. Muhammad Idris ya jaddada cewar gwamnatin tarayya tana da cikakken ƙudurin tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyin 'yan ƙasa, inda ya jaddada cewar hukumomin tsaro na ƙasar ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen ci gaba da yaƙi da 'yan ta'adda a ƙasar. A nan kuma Majalisar Dokoki ta Najeriya ta amincewa wato ta baiwa gwamnatin tarayya umarni domin ganin ta samar da sansanin jami'an soji a jihar Kwara. Amina Abdurrahman Hassan na da ci gaban labarin.
Majalisar Dattawa a Najeriya ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta samar da sansanin soji a kudancin jihar Kwara don magance rashin tsaro. Buƙatar ta biyo bayan ƙudurin da ɗan majalisa mai wakiltar Kwara ta Kudu, Sanata Ashiru Oyelola ya yi a yayin zaman majalisar na yau Laraba. Oyelola ya ce hare-haren 'yan ta'addan, sace-sace da kashe-kashe ya kai maƙura a ƙaramar hukumar Ifelodun da ke jihar Kwara tare da tursasa al'ummar unguwannin barin gidajensu. Ya kuma bayyana cewa 'yan ta'addan sun kashe masu tsaron dajin da 'yan sa-kai ɗin unguwannin daban-daban a garin Oke Ode. Oyelola ya ce an kashe mafi yawa na mutane da masu unguwanni a Babanla, Sabbe, Oro Ago, Ganmu Alheri da sauran unguwanni a Ifelodun da Isin Ekiti da ƙaramar hukumar Oke Ero. Sannan an sace aƙalla mutane 142 an kuma kashe sama da mutane 70 a shekarar da ta gabata a kudancin jihar, yayin da garuruwa 25 suka salwanta sanadiyyar hare-haren. Sannan majalisar ta yi kira ga gwamnatin tarayya da shugaban tsaron fararen hula, babban sufeton 'yan sanda na ƙasa da su samar da tsaro a yankin. Sannan ta buƙaci hukumar bayar da agajin gaggawa NEMA da su samar da wasu kayan agaji ga 'yan gudun hijira a yankin. Amina Abdulrahman Hassan, Matashiya TV.
Masu kallo da sauraro, labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku a kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Alhaji Ismail Abubakar mai imani zuciya mai zan taimako kwan talakawa ɗan Makurundu.
Ƙungiyar Ɗan Makurundu Foundation mai rajin tallafawa marasa galihu, marayu da zaurawa na mararin farin cikin mika goron gaita ga ilahirin al'ummar garin Jega da kewaye domin halartar gagarumin taron rabon fom da zai ba mutanen Jega da kewaye damar samun tallafin shinkafa da ƙungiyar Ɗan Makurundu Foundation za ta raba wa mata a karo na uku. A don haka ina 'yan mata da matan aure har da ku zaurawa da waɗanda aka bar wa marayu, wannan tallafi babbar dama ce gare ku. Abin buƙata ku hanzarta zuwa wajen wannan taro domin mallakar naku fom. Ku sani cewa waɗanda suka cike fom ne kaɗai za su mori wannan tallafin shinkafa. Za a yi wannan gagarumin taro a ranar Asabar 11 ga watan Oktoba shekarar 2025 a makarantar Alon Iya Jega da misalin ƙarfe 10 na safiyar Asabar har zuwa lokacin da mata 5,000 za su samu wannan fom na tallafin shinkafa. Allah ba da ikon halarta. Amin.
Amin.
Ismaila sabon kuɗi shi ne ɗan makurundu, gidauniyarsa ce akan nan ɗan makurundu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane. To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Gwamnatin jihar Kwara ta yabawa mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro bisa gudunmawar da yake bayarwa wajen ganin an daƙile matsalar tsaro a faɗin ƙasar. Wannan ya biyo bayan wato umarnin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar na ƙara yawan jami'an soji tare da ba su umarni domin ganin sun kawo ƙarshen 'yan ta'adda da 'yan bindiga da suke cikin dazuka a jihar. Ummu Salama Murtala Muhammad na da ci gaban labarin.
Rundunar Sojan Najeriya ta shirya don fafutukar 'yan bindiga a jihar Kwara. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ne ya umarci jami'an da su tabbatar sun kawar da dukkan wasu 'yan bindiga da 'yan ta'adda a kudanci da arewacin jihar. A wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran gwamnatin jihar Rabi'u Ajakaiya ya sanya wa hannu a yau Laraba, ya ce jami'an sun fara aikin daƙile 'yan bindiga a Babandala da Oke Ode da ke ƙaramar hukumar Ifelodun a jihar. A cewar sanarwar, jami'an sun kuma ƙetara zuwa Patigi da Edo a jihar. Gwamnan jihar ne dai ya yi wata ganawa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ake zaton ya gabatar da buƙatar ƙarin jami'an tsaro a jihar sakamakon addabar da 'yan bindiga suka yi a wasu sassan jihar. Gwamnan ya kuma miƙa saƙon godiya ga shugaban ƙasar bayan da ya bayar da umarnin tura ƙarin jami'an soja a jihar don kawar da 'yan bindiga. Sannan ya yaba wa jami'an soji, musamman kwamandan da zai jagoranci tawagar. Haka kuma gwamnan ya yaba wa babban mai bawa shawara, wato babban mai bawa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu shawara kan sha'anin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, bisa jajircewa da ƙoƙarin ganin bayan 'yan ta'adda a jihar. Ummu Salma Murtala Muhammad, Matashiya TV.
A nan kuma tsohon shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, ya ce ya ajiye aikinsa ne domin bayar da cikakkiyar damar naɗa sabon shugaban da zai jagoranci hukumar. Yakubu ya bayyana haka ne jim kaɗan bayan miƙa takardar ajiye aiki gabanin kwanakin kammala aikinsa su cika. Ya miƙa ragamar hukumar ga kwamishinar hukumar ta ƙasa Ms. May Agbamuche-Mbu da za ta riƙe muƙamin shugabancin hukumar na wucin gadi. Farfesa Mahmud ya ajiye aikin a jiya Talata yayin wani taron kwamishinonin zaɓe na jihohi da aka saba yi domin tattaunawa a hedikwatar hukumar da ke Abuja. Ya ce ajiye aikin da ya yi zai bayar da wato damar gaggauta naɗa sabon shugaban da zai jagoranci hukumar, wanda zai fara shirye-shiryen gudanar da tsare-tsare domin tunkarar zaɓen da ke tafe. Farfesa Mahmud Yakubu ya shugabanci hukumar zaɓe ta ƙasa INEC tsawon shekaru 10. A cewarsa ya ɗauki matakin ajiye aikin ne bisa tanadin doka na sashe na 36 sakin layi na 1 da 2 na kundin tsarin mulkin ƙasa da aka yi wa kwaskwarima a shekarar 1999. Zuwa yanzu dai hankali ya karkata domin ganin an naɗa sabon shugaban hukumar da zai jagoranci hukumar. Ana sa ran shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai naɗa sabon shugaban hukumar a makon da muke ciki. A nan kuma tsohon babban hafsan tsaron Najeriya Janar Lucky Irabor Ya bayyana cewar babban ƙalubalen da ya fuskanta a lokacin da yake jagorantar hedikwatar tsaro bai wuce satar mutane da aka yi a jirgin ƙasa na Kaduna zuwa Abuja ba. Irabor ya bayyana haka ne a wata tattaunawa da aka yi da shi a gidan talabijin na Channels, wanda ya ce wannan ne babban ƙalubalen da ya fuskanta.